Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. A bidiyon mu na yau wanda muka kawo muku bayani akan yadda ake yin wani aiki, aiki ne wato na freelancing wanda za ka yi ka samu kuɗi. Aiki ne wanda ya haɗa kusan komai ka iya, kuma aiki ne wanda za ka yi shi kuɗi ake samu, ba wai na waɗannan kaɗan ba. Aiki na freelancing wanda za ka yi da wayarka ta Android ko ta iPhone ko kuma da kwamfutan ka desktop ko laptop ko dai wani abu dai, kwamfuta dai ko waya dai, kamar da yadda na muku bayani, wanda za ka yi shi kuma ka samu kuɗi da shi ta cikin sauƙi, wanda kuɗin za ka iya cire su ta hanyar Bitcoin ko kuma wannan ko kuma dola dai, duk yadda hanyar da ya maka. Hanya ne wanda ake cirewa, hanya mai sauƙi za ka yi. Kawai abin da kake buƙata wannan abu, kawai ka biyo mu cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe ba tare da ka yi skipping ba, kuma insha Allah za ka ji daɗin wannan bidiyo sosai, za ka more ta kuma za ka fahimci abin da ake faɗa maka a cikin wannan bidiyo. Sannan kafin nan, ba tare da ɓata lokaci ba, muna roƙon cewa duk wanda ya kasance wannan shine farkon zuwan shi wannan channel ɗin, wannan channel ne wanda take kawo mana hanyoyi na samun kuɗi na kamar abin da ya danganci freelancing, affiliate marketing, abin da ya zaɓi website da komai dai wanda abin da ya danganci yadda za a samu kuɗi, shine wannan channel take kawowa. Sannan kuma wannan idan shine farkon zuwan ka, muna roƙo da ka danna mana subscribing, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, yadda da zarar an ɗaura sabon shirye-shirye za ka samu notifying daga Google, wanda za su sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Kawai sai dai ka ga alamun message ya shigo maka wanda za a sanar da kai cewa Umar Top TV ya ɗaura bidiyo, sai dai kawai ka shiga kalla, kuma insha Allah za ka ji daɗi. Ba tare da mun cika lokaci ba, kawai mu shiga cikin wannan bidiyo. Wannan abu dai za mu saka muku link ɗin shi a ƙasan wannan bidiyo, wato description. Idan ka yi danna description ɗin, zai fito da kai fuska kamar haka. Kamar yadda kuke gani, idan zaka iya gangarawa zuwa can ƙasa a cikin wannan abu, ko kuma yadda kake ganin shi haka, kawai ka danna nan gefe layi uku nan, zai nuna maka nan wajen ga shi "Become a freelancer". Zaka shiga, gashi nan "Start selling today". Zaka iya gangarawa ƙasa ka karanta abubuwan da abin ya ƙunsa, ko kuma misali yanzu idan kai ka zo ba ko baka danna nan baka danna login, kana danna login, ga hanyar da zaka saka email ɗinka, ko kuma idan zaka shiga ƙasa zaka yi da email wanda yake kai, ko Facebook, ko akwai Apple ID wanda zaka iya yin amfani da shi, duk zaka yi. To yanzu ni bari na saka email ɗina a nan wajen kamar yadda kuke gani. Gashi nan na saka email. To yanzu abin da zaka yi a nan wajen, zaka zaɓi username ɗinka wanda zaka ringa amfani, wanda kamar ma'aikata za su gane ka kenan. To bari na rubuta username ɗina. Idan ka saka username ɗinka, to gashi nan kamar yadda kuka gani na rubuta. Sai ka zo nan ka rubuta first name na wajen. Bari ku ga kamar yadda na rubuta. Gashi nan na rubuta. Sai last name, zaka iya rubuta ko suna biyu ko suna uku, duk wanda ka gani, amma dai ka saka sunanka na gaskiya da gaskiya, yadda abin da ya bari iya baka matsala ba ko da zuwa gaba ne. Gashi nan kamar yadda kuke gani na rubuta Umar Ismail Muhammad. To yanzu sai na wajen zaka zo ka creating password wanda kake tunanin mai kwari, wanda ya akwai kamar yadda aka saba dai sakawa, akwai block letters, akwai kuma small letters dai da symbol da wannan characters. To zaka saka shi dai wanda idan ka ga nan wajen ya maka green kamar yadda wannan yayi, shine abin da ake buƙata. To kawai zaka zo nan, gashi a ƙasa an rubuta ka saka password, ka ƙara yin confirming password ɗin, wato saboda a tabbatar ka sani baka wannan ba. To idan kai confirming, kawai zaka yi sign up. Kamar yadda kuka sign up, gashi a ƙasa kun ga tambaye a sama, gashi nan ya tambaye na yi saving. To gashi na yi. To gashi nan yanzu za su turo maka email ta sako, wato sai ka je email ɗinka ka bincika ka nemo wannan saƙon. Ga email ɗina kamar yadda kuka gani, gashi nan na shiga. To ba shi ba ne akai, bari na shiga na ɗau canza. To kamar yadda kuke gani, gashi nan na zaɓi email ɗin da suka ce min na yi. Sorry, bari nan ba gawa. Gashi nan yanzu na zaɓa kamar yadda kuke gani. Gashi nan sai kawai na shiga, ga saƙon nan lasium suna abu.com. To gashi nan kamar yadda kuke gani, sai kawai ka danna "Become affiliate marketer". Ai wannan inda za ka yi activating din. To ko akan YouTube ne kawai kana idan ka shiga ka gama wannan rijistan kana yi, zai shiga wuce browser ka ne direct, ya buɗe maka ta browser da kake amfani da shi default, wato idan Chrome ne, idan ma Opera ne, idan ko me dai shine default browser ɗinka, zai wuce direct. Kun gani, gashi nan nan wajen yana tambaya "Are you more interested in? Please choose the wannan." Gashi nan "I want to hear", kaman idan zaka yi aiki zaka zaɓi na farko, idan kuma zaka yi as a freelancer zaka zaɓi na biyu. Gashi nan da okay, idan zaka yi freelancer ne zaka zaɓi na ɗaya, idan kuma zaka yi Idan za ka yi wannan kai, gashi nan dai ka karanta ka gani. Na biyu ne idan freelancer, idan kai freelancer ne za ka zaɓi na biyu. Idan gashi nan sun ce "Boost your profile", wato yadda za ka gyara profile ɗinka. A nan wajen za mu yi yadda za ka yi wannan. Kun ga ya ce "Add your avatar", za ka zaɓi avatar ɗin da mutane za su ringa gani, wato kamar a matsayin hoton ka kenan za ka zaɓa. Idan ka zaɓi hoton ka koyi kayan mai wuyan, bari na je na zaɓi wani hoto a nan ku gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan wajen zan je na zaɓi hoto. Abin da nake duba, bari na duba akwai wani hoton da nake so na ɗaura a wajen. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ina dubawa. Zan zo nan, bari na yi ƙasa dai. Za ka dai ka je ka zaɓi hoton da ranka yake so ne, wanda kake ganin ya yi maka. To ni ma yanzu akwai wani hoto wanda nake so na ɗaura shi, ya ɗan yi nisa ne, amma kawai yanzu zan je na ɗauko. Ka dai tabbatar hoton ka yana kusa. Yauwa, ga hoton nan na gani. Kun ga yanzu wannan hoton shi zan saka. Kamar yadda kuke gani, yadda na saka wannan, na zaɓi 10 point. Sai nan wajen "Where do you live?", da wato ƙasar ka kenan. To tun da ni ina Najeriya ne, bari na nemo Najeriya. To idan ma baka Najeriya ne, kawai zaka zo nan ka zaɓo Najeriya, ka zaɓo ƙasar ka, sai ka saka. Gashi nan yanzu na saka Najeriya. Gashi nan sai ka yi danna continue. Sai suka ce meye gender, namiji ko mace? Yanzu zan zo na zaɓa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na zaɓa. Sai next kuma suka ce a ina, wani wata aka haife ka kenan, shekaran haihuwanka. Bari na zaɓa yanzu. Kamar yadda kuke gani, ga month, zan zaɓi month. Gashi nan da kuke gani. Sai ka zo kuma ka ce day kenan. Kana zaɓen wannan, sai ka ƙara danna continue. Sai suka ce "What is your primary language?" So zaka zaɓa idan kai Hausa ne, idan Igbo ne, idan Yoruba ne, idan kowane yare ne. Idan kuma ba yaren ka nan wajen, bari na gwada saka Hausa. Kamar yadda kuke gani nan na saka Hausa, ba Hausa, amma akwai Afrikaans, wato yaren 'yan Afirka kenan. Kuma me, bari na zaɓe shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na yare na zaɓe shi. A nan wajen suka ce "What is your current employment status?" Wato aikin da kake yi. Gashi nan a nan wajen zaka iya samun aikin ka. Ok, nan zaka zaɓa part time ne ko full time ko self employed ko kuma menene, ko ma menene zaka yi. To amma ni bari na gwada saka student a nan wajen. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, ko ma meye dai zaka iya saka. Suka ce "What industry do you currently work?" A wani industry yanzu haka kake yin aiki? To zaka iya dai dubawa a nan dai, zaka iya zaɓen wanda kake so. Idan baka samu ba ne, zaka iya saka "I don't work". Idan misali baka aiki ko kuma baka ga naka ba, kawai ka saka "I don't work" ɗin nan. To gashi nan, nan wajen suka ce ka zaɓa wato wannan ɗinka, education status ɗinka. To yanzu nan zaka zo ka zaɓa wanda kake, idan ka yi digiri ne, idan ma ka yi iya secondary ne. Gashi nan suka ce less than 3, wannan 3 grade or less. Gashi nan na saka 4 to 8 grade tunda ni secondary kawai ne. Gashi nan, nan wajen suka ce nawa ne abin da kake samu. Gashi nan bari na saka less than $5,000 abin da nake samu. Gashi nan suka ce "Will you have to have verified account?" Wato shi wannan idan ka yi verified account din, ana verified din. Idan ka yi verified din, to kuɗi za ka biya idan ka verify, saboda akwai aikin da ake yi. To kun gani, $12 yanzu ake biya kamar yadda kuka gani a nan wajen. Idan har ka biya $12, to shikenan za a kai. Akwai ayyukan da da yawa sai wanda ya verify ne za a bashi. To idan kai ma ka verify, ka cancanci a baka wannan aikin. Idan ka zo kawai zaka gani. A nan wajen za mu tsaya, sai a bidiyon mu na gaba za mu nuna yadda ake aikin. Na tabbatar insha Allah, kamar yadda na muku alƙawari a farko, wato kun ji daɗin wannan bidiyo. Yauwa, kamar yadda muka yi muku alkawari a farkon wannan bidiyo, muka ce bidiyo nan, wannan bidiyo zai burge ku. Na san dai wannan bidiyo duk wanda ya kalle shi ya fahimta ya burge shi. Yanzu ku gafarce mu, a bidiyon da zamu kawo na gaba zamu kawo muku wato hanyar da zaka samu ka fara yin wannan aikin da kalan ayyukan da ake yi a ciki shi. Insha Allah za mu kawo muku wannan bidiyo ba da daɗewa ba. Kawai abin da muke buƙata, ku danna mana subscribing, sannan ku yi mu danna ƙararrawar sanarwa yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyoyin mu kamar yadda muka yi magana. Kuma ku yi mana like ɗin wannan bidiyo yadda mutane da dama za su samu wa'annan bidiyoyi. Muna godiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani bidiyo na gaba.